نعم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد فإن أصدق الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور مهدثاتها فإن كل مهدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن شاء الله زام دورا أكن درسمنا تفسير القرآن من جرما a cikin Suratul Muzammil. Jiya mun kwana ƙarshen aya ta 7. Bayanai da Allah subhanahu wa ta'ala ya yi game da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya tashi ya yi ƙiyamun laili, da kuma irin sifofi da Allah subhanahu wa ta'ala ya ba shi zaɓi ya gudanar da ƙiyamun lailinsa aka yi. Mun yi bayani game da ƙima da daraja da falala da ƙiyamun laili yake da shi. An tambayi Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam wace sallah ta fi falala bayan sallan farilla. Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya ce sallar dare. Idan dare ya je sulusin ƙarshe, ɗaya cikin ukun ƙarshe na dare, Allah da kansa yakan kirayi bayi wadda yake da wata buƙata da yake so a biya mishi ya tashi a biya mishi buƙata. Wadda yake so ya roƙi abin da zai roƙa ya tashi ya roƙa a biya mishi. Wadda yake neman gafara ya nemi gafaran a gafarta mishi. Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya bayyana cewa ƙiyamun laili al'adar salihai ne tun kafin wannan al'ummar. Duk wani salihin bawa yakan siffanta da ƙiyamun laili. Annabi ya ce kusanci ce a wajen Allah subhanahu wa ta'ala. Idan mutum ya riƙe ƙiyamun laili yakan samu kusanci matuƙa a wajen Allah subhanahu wa ta'ala. Sannan Annabi ya ce kankara ce ga zunuban bayi. Idan mutum ya zama abucin ƙiyamun laili to yakan kankare mishi zunubansa sanadiyar ƙiyamun lailinsa. Sannan Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya ce ƙiyamun laili yakan hana bawa afkawa cikin sabon Allah. To al'amarin ƙiyamun laili babban al'amari ne. Abin da yake wajibi a kanmu shine siffanta da irin waɗannan sifofi na alkhairi, domin shi karatu ba shi da wata riba matuƙar ba amfani da karatun da a yi ba. Muna roƙon Allah ya taimake mu ya tabbatar da mu akan imani da ayyukan alkhairi. To za mu tashi a farkon aya ta 8. To sai Allah ya ce:
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. واذكر اسم ربك وتبتل إليه تبتيلا. رب المشرق والمغرب لا إله إلا هو فاتخذه وكيلا.
Allah maɗaukakin sarki ya ce wadhkurisma rabbika, ka ambaci sunan Ubangijinka, ma'ana ka lazimci ambaton Allah domin neman kusanci a wajen Allah. Wa tabattal ilaihi tabtila, at-tabattul ma'anahu al-inqita'u ila ibadatillahi subhanahu wa ta'ala, ka yanke, ma'ana ka maida al'amarinka zuwa ga kaɗaita Allah da bauta. Ka rage ma kanka shagulgullar rayuwa, ka rage ma kanka ɗawainiyar rayuwa, ka rage ma kanka hada-hadar rayuwa. Wa tabattal ilaihi tabtila, ka miƙa wuya zuwa ga Allah wajen bauta ma Allah. Allah ce ka yawaita ambaton sunan Allah subhanahu wa ta'ala, ka yawaita ambaton Allah dare da rana, ka ambaci Allah. Wa tabattal ilaihi tabtila, sannan ka katse al'amuranka, ka yanke, ka juya zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala, ka riƙe ibada, ka riƙe ibada. Ɗan adam, dalilin da ya sa Allah ya halicce shi, dalilin da ya sa Allah ya ƙera ka shine don ka bauta mishi. Wannan shine dalilin halittarka. Wannan shine dalilin halittarka. Abu na farko asali don me aka yi ka kai shine don ka bauta ma Allah. Duk wani abu da ba wannan ba, ba don shi aka yi ka ba. Duk wani abu da ba wannan ba da za ka ribata, to ribar kafa ne, amma ba don shi Allah ya yi ka ba. Saboda haka Allah ya ce ka sadaukar zuwa ga bauta ma Allah subhanahu wa ta'ala. Shine ma'anan wa tabattal ilaihi tabtila, ka juyar da al'amuranka zuwa ga bautan Allah. Dalilin da ya sa Allah ya yi ka shine don ka kaɗaita Allah da bauta. Wannan bautar ita ce dalilin halittar mu dukanmu. Yau ka samu kanka a Najeriya, a Nijar ne, a Saudiya ne, a ko'ina ne a duniya, a ƙauyenku ne, a garinku ne, inda za a tambaye ka don me yasa ka samu kanka a bayan ƙasa, a cikin ƙasarku, a garinku, a anguwarku ko a ƙauyenku, amsar ita ce dalili shine don na bauta ma Allah. To kar ka yadda ka ɗauki wani program a rayuwa ya sha kan bautan Allah, domin shi abin da za ka sa a gaban ba don shi aka yi ka ba. Dalilin da ya sa aka yi ka shine don ka bauta ma Allah. Dukkan musulmi da ya yi imani da Allah da ranar alkiyama, mafi girman muhimmancin al'amari a gunsa addini shine bautan Allah. Duk abin da zai taso to ya taso bayan wannan. Wadda ya yi haka, wadda ya yi haka zai yi dariya, wadda ya yi saɓanin haka zai yi kuka. Duk wadda ya gabatar da addini, ya gabatar da bautan Allah akan komai zai yi dariya. Duk wadda ya gabatar da wani abu akan addini, akan bautan Allah, zai yi kuka. Wata rana Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam suna tafiya da Mu'az, ya goye shi a bayan jaki, ya ce mishi, ya Mu'az, a tadari ma haqqullahi alal ibad wa ma haqqul ibadi alallah? Ka san hakkin Allah akan bayi, ka san hakkin bayi akan Allah, wadda Allah ya ba su wannan hakkin? Mu'azu ya ce Allah da manzonsa su ne mafiya sani. Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam sai ce haqqullahi alal ibad an ya'buduhu wa la yushriku bihi shay'a, shine su bauta ma Allah, kar su yi tarayya wa Allah da komai. Wannan shine mafi girman hakki a kanka. Duk hakkin da ka sauke a rayuwarka, in baka sauke wannan ba, wadda ka sauke ba zai taimake ka ba. Duk hakkin da yake kanka a duniya ka sauke, in baka sauke wannan ba, wadda ka sauke ba zai taimake ka ba, ba zai saka farin ciki ba. Jama'a muna fahimta? Allah ya ce ma Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, wadhkur isma rabbika, ka ci gaba da ambaton sunan Ubangijinka, ka ci gaba da ambaton Allah, wa tabattal ilaihi tabtila, kuma ka juyar da al'amarinka duka wajen bauta ma Allah. Wannan umarni da Allah ya bayar ba yana nufin kar ku nemi abinci ba ne, ba yana nufin kar ku je bakin aiki ba ne, ba yana nufin kar ku yi noma ko kar ku yi kiwo ba ne. Abin da yake nufi, Kar ku gabatar da noman da kiwon da zuwa ofis ko zuwa kasuwa akan addininku. Duk waɗancan Allah ya halatta su ne saboda su zama ƙarfin gwiwa ga bawa don ya samu daman sauke wannan hakki mafi girma a kansa na kaɗaita Allah subhanahu wa ta'ala da bauta. Allah ya halatta maka je ka nemi abinci a dukkan sashi da ya halatta maka, domin abin da za ka neman ya zama ƙarfin gwiwa gare ka wajen tsayuwa da wannan mafi girman wajibi da Allah subhanahu wa ta'ala ya ɗora a kanka na kaɗaita shi da bauta. Ku je ku yi kasuwanku, ku je ku yi kasuwanku, ku je ku yi harkan ofis ɗinku, ku je ku yi harkan ofis ɗinku. Masu sana'a su je su yi sana'arsu, masu noma su je su yi nomansu, masu kiwo su je su yi kiwonsu. Amma addini shine liman, amma addini shine liman. Kar wani a cikin waɗannan ya zama liman, addini ya zama mamu, za ta ɓaci. Ka je ka nemi abincinka, Allah bai hana ba. Qul man harrama zinatallahi allati akhraja li ibadihi.
قل من حرم زينة الله التي أخرج لعباده والطيبات من الرزق قل هي للذين آمنوا في الحياة الدنيا خالصة يوم القيامة كذلك نفصل الآيات لقوم يعلمون.
Lokacin da Larabawa suka yi ta haramta waɗansu nau'uka na abinci, sutura da dai kayan more rayuwa, Allah ya ce kuskure ne. Qul man harrama zinatallahi allati akhraja li ibadihi. Allah ya ce ka tambaye su wa ya haramta, wa ya ce ba kyau. Zinatallahi allati akhraja li ibadihi, awa ado, kawa, kayan kwalliya da Allah ya halatta ma bayinsa. Allah ya ce wa ya hana? Ka ce musu wa ya haramta. Ka shiga gida mai kyau, Allah ya ce wa ya haramta. Ka sayi motar ka mai kyau, Allah ce wa ya haramta. Ka ci abincinka mai kyau, Allah ce wa ya haramta. Allah ce ban haramta ba. Ka tambaye su qul man harrama zinatallahi allati akhraja li ibadihi, wa ya haramta kayan ado da kawa wadda Allah ya halatta ma bayi, wa tayyibati min rizqi, da daɗaɗan abinci. Allah ya ce wa ya haramta? Allah ce ban hana ba. Qul huwa lil ladhina amanu fil hayatid dunya. Allah ya ce ai na samar ma da waɗannan kayan jin daɗin ne, Allah ya ce don masu imani su mora. To amma dai tun da kafirai su ma sun yi dumu-dumu a ciki, khalisatan yawmal qiyama, Allah ya ce ku mu'minai zan keɓance ku da wannan daɗin ranar alkiyama. Allah bai hana ba, ka nemi naka bai hana ba, ka yi amfani da damar ka bai hana ba. Shine ma'anan wala tansa nasibaka minad dunya. Kar ka manta da rabonka, kasonka da walwalarka da Allah ya halatta maka a nan rayuwar duniya. Allah ya ce laisa alal ladhina amanu wa amilu salihati junahun.
ليس على الذين آمنوا وعملوا الصالحات جناح فيما طعموا إذا ما اتقوا وآمنوا وعملوا الصالحات ثم اتقوا وآمنوا ثم اتقوا وأحسنوا والله يحب المحسنين.
Allah ya ce laisa alal ladhina amanu wa amilu salihati junahun. Allah ya ce ba laifi akan waɗanda suka yi imani suke aikin ƙwarai. Allah ya ce ba laifi, ba su da laifi fi ma ta'imu, cikin duk abin da suka ci ko suka sha. Allah ya ce ba laifi. Laisa alal ladhina amanu wa amilu salihati junahun fi ma ta'imu. Allah ya ce babu laifi akan waɗanda suka yi imani kuma suna ayyukan ƙwarai kan abin da suka ci ko suka sha. Allah ya ce ba su yi laifi ba. Idza mattaqau, Allah ya ce amma in sun tsare tsoron Allah, wa amanu sun tsare imani, wa amilu salihati sun tsare aikin ƙwarai. Allah ce duk abin da suka ci ko suka sha ba laifi. Kenan kaga idan ba a tsare tsoron Allah da imani da ayyukan alkhairi ba, akwai rigima. Akwai. Duk ni'imomin nan da ka gani, duk ni'imomin nan da ka gani, hatta ruwa da mutum ya sha, Annabi ya ce mai sanyi Allah zai tambaye shi ranar alkiyama.
Shine ma'anan summa la tus'alunna yawma idhin anin na'im. Annabi ya ce farkon ni'ima da Allah ya ma mutum, abu na farko da in an tsaida da mutum abun hisabi Allah zai tambaye shi shine ruwa da ya sha mai daɗi. To kaga in za a tambayi ruwa, Malam Bello, ai za a tambayi AC. Duk AC da kake sha kar ka ɗauka akwai AC banza, wallahi da ama tambaya akai. In za a tambayi ruwa, ka san ai za a tambayi kaji da kaci. Hadisi ne ingantacce. Thumma la tus'alunna yawma idhin anin na'im. Za a tambaye ku dukkan ni'imomin da Allah ya muku, duk dama da Allah ya ma bawa, duk dama da Allah ya bawa bawa a rayuwa, za a tsayi da shi akan ni'imar. Allah ya ce mishi na maka ni'ima kaza, me kai da ni'imar? Sai ka yi bayani. Wani ni'imar da ita yake amfani wajen saba ma Allah, wani da ni'imar yake amfani wajen saba ma Allah, to Allah zai tambaye shi akan wannan ni'imar. Kasan da in an tambayi mutum ruwan sha mai sanyi da ya sha, ai an wuce kuma maganan kaji da lemo da sauran kayan jin daɗin rayuwa. Za a tambaya, za a tambaya. Lokacin da ka ɗaga glasses ɗin motanka kana tafiya a cikin AC, ka san wannan AC abun tambaya ne. Kar ka yadda kana tafiya a ce lokacin sallah yayi ka ki ka tsaya ka yi sallah, ka tsaya ka yi sallah. Idan masallaci ne a bakin hanya a wani ƙauye, ƙauyen ma watakila baka taɓa zuwa ba, so bayan ka yi sallan sai ka ga ɗan wani asusu na fi sabilillahi, watakila suna so su gyara fankan masallacin ne. In kana da naira 50 ko 100 ko 500 ka saka, watakila 500 ɗin ba za ku sake haɗuwa da ita ba sai ranar alkiyama. Eh, za a tambaya. Allah ya ce laisa alal ladhina amanu wa amilu salihati junahun fi ma ta'imu idza mattaqaw wa amanu wa amilu salihati thumma taqaw wa amanu. Sannan suka tsare takawa, suka tsare imani. Thumma taqaw wa ahsanu, suka tsare takawa, tsoron Allah, suka sake tsare imani. Allah ce to waɗannan duk abin da suka ci suka sha babu laifi. Ashe kaga in ba a tsare tsoron Allah ba akwai matsala. Misalin abincin duniya da muke ci, Malam Yahaya, shine shi karamcin Allah, karamcin Allah in zai maka alheri, in zai maka falala, duniya ta kasa ya maka a cikinta. Domin shi Allah bai kyautan shekara 10 ko 20, duk daɗin da zai baka daɗin har abada ne. To babu daɗin da ake jinsa kuma a duniya har abada. Shi yasa ka lura in dai a duniya ne duk daɗin da ya baka da ka samu wannan daɗin ya ba ma arne ma, don abin bayi da kima. Allah ya wuce ma kyautan da zaka mora shekara 100, karamcinsa ta wuce wannan. Duk abin da zai baka, zai baka ne ka more shi har abada. Shi yasa ya tanadar da aljanna wa bayin Allah. Amma in dai a duniya ne duk abin da ya baka kaji wai abun na daɗi ne, to da ka samu mai zagin sama ya bashi wannan abun, saboda ya nuna maka abun ba kima ke da shi ba. To misalin waɗannan ababa da Allah ya halatta mana a rayuwar duniya kamar wani abu ne, kamar yadda muka ambata, wadda za ka yi amfani da shi don ka samu ƙarfin gwiwa wajen sauke wannan wajibi na kaɗaita shi da bauta. To idan ka mutu kuma sai ka je ka karɓi sakamako. Duk abin da kake na addini a ranar alkiyama da ka karɓi sakamakonsa. To misalin shine man sagir, kamar mutum ne ya je ya buɗe gona, sai ya ɗebi leburori su je za su yi noma a gonan, ko da su yi girbi, ko da su yi aiki. Idan an samu mai karamci, ai za ka samu yakan yi kunu ko masa ya aika musu gona. To wannan masan da aka kai gona ko kunu shine ladan masu aiki? Ba shi ba ne, sai an tashi a aiki su karɓi ladansu. To duk abin da kaga mutum ke jin daɗi da shi a rayuwar duniya, in mumini ne, yana amfani da shi ne don ya samu ƙarfin gwiwan da zai yi aikin in ya gama rayuwar duniyan ya je ya karɓi sakamakonsa. Amma ko a duniyan kuma wani ya kai ka gonansa ka je ka yi aiki, ya ɗauki masa ko kunu ko biredi ya kai ma gona, ka je ka cinye biredin, ka shanye kunun, ka ci duk abin da ya baka, kuma baka yi aikin ba, akwai rigima ko babu? Amma in ka yi aikin, wannan kuma shine ladan aikinka. To idan ka sha ruwa, ka sha ruwa a duniya, ka ƙi ka bi Allah, ruwan sai ya dawo ma fitina. In ka ci abinci kuma ka ƙi ka bi Allah, abincin da ka cin sai ya dawo maka fitina. To wannan ayan ba tana nufin kar mutum ya tashi ya nemi abinci ba ne. Ai ba zai yiwu addinin ma ya gudana in Baka nemi abincin da zaka ci ba. To Allah ya halatta mana waɗannan hanyoyi ne mu tashi. Shi yasa musulunci bayi da tsarin zaman banza. Kowa ya tashi ya nemi na kansa. To amma abin da ake magana, kar kuma neman wannan abun kuma ya sha gaban addini. Tun da kaga dama ai zaka nema ne, Malam Abdullahi, don ka ci ka sha ka samu ƙarfin gwiwa ka bauta ma Allah. To kuma yanzu sai ka mai da neman gaba da bautan Allah, kaga ai kayi kwan gaba kwan baya. Tunda don ka karfafi kanka wajen bauta ma Allah kake nema, ashe kenan kaga bautar Allah shine asali. To yau kuma sai ka mai da neman abincin shine asali, bautan Allah shine a baya, kaga ai ka bata aiki. Abinda Allah bai so, fifita duniya akan lahira. Bal tu'siruna al-hayata ad-dunya.
بل تؤثرون الحياة الدنيا والآخرة خير وأبقى.
Allah ya ce bal tu'thiruna al-hayata ad-dunya. Allah ya ce kuna fifita rayuwar duniya wallahi. Allah ya ce kuna fifita rayuwar duniya akan lahira. Wal akhiratu khairun wa abqa. Allah ya ce lahira kuma ita ce mafi alkhairi, ita ce mafi tabbas. Allah ya ce lahira ita ce tabbas. Duniya kai ma ka san ba tabbas bace. Inna ha'ula'i yuhibbuna al-ajila.
إن هؤلاء يحبون العاجلة ويذرون وراءهم يوما ثقيلا.
Allahu akbar. Allah ya ce inna ha'ula'i yuhibbuna al-ajila. Allah ya ce kaga waɗannan kafirai, Allah ya ce suna fifita rayuwar duniya. Wa yadharuna wara'ahum yawman thaqila. Allah ya ce amma sun yi watsi, sun mance da wata ini mai nauyi a bayansu, shine abin da zai biyo bayan mutuwa. Allah ce sun manta da lahira. Allah ce damuwarsu rayuwar duniya. Shi yasa mun sha karantawa muna maimaitawa, dukkan annabawan Allah ai ba wanda bayi da sana'a, kowa na da hanyar neman abinci, amma saboda sun gabatar da addini akan sana'ar ko neman abincin, sai ka ji in ma kana jin tarihinsu kawai sai ka ji addini zalla kake ci, ba wai ba su da sana'a ba ne. Wa ma arsalna qablaka minal mursalina.
وما أرسلنا قبلك من المرسلين إلا إنهم ليأكلون الطعام ويمشون في الأسواق.
Wa ma arsalna qablaka minal mursalin. Allah ce ba mu aiki wani daga cikin manzanninmu kafin ka ba, kai manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, illa innakum la ya'kuluna at'ama, face dukkan manzannin suna cin abinci, wa yamshuna fil aswaq, kuma suna tafiya kasuwa neman kuɗi. Ashe kenan kaga dukkan annabawan Allah da manzannin Allah suna da harkar neman abincinsu. To amma shi neman abincin shine ke biyo bayan abin da Allah ya ɗora musu na kaɗaita shi da bauta. Yadda suka rungumi addini, yadda suka tsaya akan addini, in ana baka tarihin mutum ma ko tarihin wani annabi sai ka ɗauka tamkar bayi da sana'a. To shi bai fifita sana'ar akan addini ba ne, wannan yasa ka ji rayuwarsa addini ya fito ta ko ta ina. Ko sahabban annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, Allah ya ce rijalun la tulhihim tijaratun wala bai'un an dhikrillah.
رجال لا تجارة ولا بيع عن ذكر الله وإقام الصلاة وإيتاء الزكاة يخافون يوما تتقلب فيه القلوب والأبصار.
Bayan Allah ya siffanta su da ambaton Allah da tsarkake Allah a masallatan Allah, Allah ya ce rijalun, waɗansu irin mazaje ne da suka tsaya akan wannan alkhairi. Sai kuma ya ce la tulhihim tijaratun wala bai'un an dhikrillah, saye da sayarwa bai taɓa ɗauki hankalinsu daga addinin Allah ba. La tulhihim tijaratun wala bai'un, tijara, saye da sayarwa, fatauci, Allah ya ce bai taɓa shagaltar da su daga ambaton Allah ba, wa iqamis sala, bai taɓa shagaltar da su daga tsaye da sallah ba. Kamar wani ne ya ce Allah to me yasa su suka zama haka? Ya ce ya khafuna yawman tataqallabu fihi alqulub wal absar, saboda suna tsoron haɗuwa da wani ini wadda idan duna da zukata sukan jujjuya a cikin wannan inin, shine inin alkiyama. Allah ce suna tsoron Allah. Waɗannan sahabbai na annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam, inda za ka samu sahabbai guda 10 Ka karanta tarihinsu sai ka ga wani ma kamar kai kana ganin bayi da sana'a. To gashi Allah ya ce su ma suna tijara. Sayyidina Usman babban ɗan kasuwa ne, amma in ana karanta mai tarihin sai ka ji addini zalla. To ba wai ba sa neman kuɗi ba ne, su ba su fifita neman kuɗin akan addininsu ba ne. Yau ne za ka samu mutum duk karatun da za a yi na neman duniya ya je ya yi, amma karatun addini ba shi da gwargwadon karatun ɗan firamare. Inda za a tatsi karatunsa na addini, karatun bai kai karatun ɗan firamaren addini ba, amma duk wani lungu da saƙo na duniya ya riga ya shiga ya fita. Wannan kuskure ne. Shi wancan hanyar da kake neman rayuwar duniyan, Allah ya halatta maka ne don ya taimake ka wajen tsaida addini. Idan ka ga yadda mutanenmu suke, suna ma kansu rashin adalci, suna ma kansu rashin adalci. Yau wannan alkur'anin ko na gidanku ne, ko na gidanku ne alkur'anin nan, a ce ƙur'anin gidanku ne, ka shekara 40 baka iya karanta alkur'ani ba, baka kyautata ba. Balle maganar mahaliccinka. Yau za ka samu mutum shekaransa 40, shekaransa 50, shekaransa 60 ba zai iya ɗaukan ƙur'ani ya karanta daidai ba. Kuma ubangijin da ya halicce shi, idan 'ya'ya kake so, 'ya'yan Allah ya kera su ya baka. Idan mahaifiyarka ce kake son mahaifiyarka, Allah ya maka mahaifiyarka. Duk abin da kake so Allah yi. Wannan maganansa ne kuma ya wajabtar da karatun alkur'ani da koyon karatun alkur'ani. Shine utul ma uhiya ilayka min alkitab.
اتل ما أوحي إليك من الكتاب وأقم الصلاة.
Allah ya ce utulu ma uhiya ilayka min alkitabi, kayi tilawar abin da muka maka wahayinsa na alkur'ani. Sai ya ce wa aqimi salata, kuma ka tsaida sallah. Da wannan malamai suka ce tilawar alkur'ani daban, karanta alkur'ani a sallah daban. Don da Allah ya ce utulu ma uhiya ilayka min alkitabi, kayi tilawar abin da muka maka wahayi na alkur'ani, sai kuma ya ce wa aqimi salata, ka tsaida sallah. Ai a cikin sallan ma ana karanta alkur'ani. Inda na sallan ya wadatar, Allah bai zai ce kuma kayi tilawa ba. To wani fa da shi da alkur'ani sai dai su haɗu a sallah, shi da alkur'ani sai dai a sallah, amma ba shi da lokacin da zai ɗauki alkur'ani ya karanta. Wannan ganganci ne makai, wannan zaluntan kai ne. Ka duba duk alkur'ani, in kai irin wannan abun sai ka ji Allah ya ce ka zalunci kanka, kanka ka zalunta. Dukkan mun nan da ka gan mu, ba wadda Allah ba zai tsaye da shi ranar alkiyama ya ce ya karanta mishi alkur'ani ba. Yuqalu li sahibil qur'an iqra wartaqi warattil kama kunta turattilu fid dunya. Allah zai ce karanta alkur'ani, ka yi tartilinsa, ka karanta shi da kyau, za mu baka matsayi a ƙarshen duk ayar da ka tsaya. Allah zai ce ka karanta mishi qur'ani ya ji, in baka iya ba me da ka karanta mishi? Ya ma goma ta arziki. A ce wannan maganansa ne, littafinsa ne, ya saukar da shi ne don kai da ni, a ce baka iya ba, amma duk jaridar duniya za ka iya ɗauka ka karanta ta. Ai ko ba komai akwai abin kunya, ko ba komai akwai abin kunya. A ce za ka iya ɗaga jarida ka karanta, amma ba za ka iya karanta alkur'ani ba. Kuma dalilin da ya sa aka halicce ka don alkur'ani da sunna, don ka kaɗaita Allah da bauta. Wannan kuskure ne, ganganci ne. Kowa ya tashi je nemi ilimin addini, kowa ya tashi je nemi ilimin addini. Duk daren daɗewa akwai ranar haɗuwa da Allah. To abin inda matsalar take, fifita rayuwar duniya akan lahira. Jama'a mun fahimta? To da Allah ya ce wa tabattal ilaihi tabtila, ka yanke kwata-kwata ka koma zuwa ga Allah, ba ana nufin ka yanke ka daina sana'a ko zuwa ofis ko ka daina karatunka ko kuma ka daina neman hanyar abincinka, kawai ka zo ka riƙe ƙur'ani ka yi ta karatu babu sana'a. A'a, ba haka ake nufi ba. Ana nufin ka gabatar da komawa zuwa ga Allah akan kuma duk wani abu da zaka gabatar a rayuwar duniya. Allah ya samu dace. Sai Allah ya ce
رب المشرق والمغرب لا إله إلا هو فاتخذه وكيلا.
Rabbul mashriqi wal magharibi shine ubangijin mahudar rana, shine ubangijin mafadar rana, shine ubangijin gabar, shine ubangijin yamma. La ilaha illa huwa, ba wani abin bauta da gaskiya sai shi. Fattakishu wakila, ka riki Allah a matsayin abin dogaro, ya zama shine wakilinka.
Shine mai tsare ka, shine mai tsara maka al'amuranka, shine gatanka, shine fattakisu wakila. Ka riƙi Allah ya zama shine gatanka. Mun karanta ayoyi da yawa irin waɗannan da kuma abin da suke ɗauke da shi. Gashi nan a cikin Alƙur'ani, gatan mutum Allah. Idan mutum ya maka addu'a ya ce Allah ya zama gatanka, ya maka babban addu'a, don ka samu gata. In ka samu Allah ka samu komai, in ka rasa Allah ka rasa komai. Kar wani abu ya yaudare ka a rayuwa. Abin dogaronka Allah, abin dogaronka Allah. Wannan shine aƙidar musulunci. Makomarka, fatarka, kwaɗayinka, tsammaninka, abin dogaronka, gatanka ya zama Ubangijinka. Idan mutum ya kuskure, idan mutum ya kuskure akan abin da ya shafi tauhidi, kaɗaita Allah da bauta, juyar da dukkan nau'in bauta zuwa ga Allah, zai samu mummunar matsala ran da zai haɗu da Allah. Bayi mutane akwai hakki da Allah ya basu, kuma akwai dama a rayuwa da Allah ya basu. Dukkanmu a tsakaninmu akwai hakkoki da Allah ya ɗora tsakaninmu. Matanka suna da hakki a kanka, ‘ya'yanka suna da hakki a kanka, kai ma kana da hakki akan matanka, kuma kana da hakki akan ‘ya'yanka. Makwabtanka suna da hakki a kanka, kai ma kana da hakki a kansu. ‘Yan uwanka na jini suna da hakki a kanka, kai ma kana da hakki a kansu. Duka rayuwar da muke yi muna da hakkoki a tsakaninmu da junanmu. Sannan kowa kuma akwai dama da Allah ya bashi. Wannan dama da Allah ya bamu, ya ba mu izini mu gudanar da mu'amalarmu da taimakekeniya a tsakaninmu akan damarmu. Aljanu su ma haka, akwai iya damar da Allah ya basu. Mala'iku akwai iya damar da Allah ya basu. Annabawa da manzanni akwai iya damar da Allah ya basu. Amma duka ba wadda ya samu dama a cikin hakkin Allah. Shi yasa in ya zo magana akan hakkinsa sai ya ce min dunillahi kawai, koma bayan Allah. To in ya ce min dunillahi nan, kasan waɗansu sai su dinga fasara muku dodanni ko gumaka. A'a, min dunillahi har mala'iku sun shiga, min dunillahi annaba, duka ba wadda yake da hurumin Allah. Min dunillahi duk wani abu da za a riƙe koma bayan Allah, kowane ne ko menene wannan abun, ya shiga bautan wani Allah, ko salihi ne ko gunki ne ko dodo ne. Ba wadda yake da hurumi na Allah subhanahu wa ta'ala. Babu wadda Allah ya bashi dama ta allantaka. Babu wadda Allah ya bashi dama na ya zama abin bauta, babu shi. Allah shi kadai ne abin bauta. La ilaha illa huwa fattakisu wakila. Ka riki Allah ya zama shine gatanka, shine abin dogaranka. Idan ka rasa wannan matsalar, ka je ƙasar kafa da waɗansu ababen bauta koma bayan Allah, kar ka yadda a ce maka wai riƙe wani abu koma bayan Allah da ka yi shirka ne in ka riƙe dodo ko in ka riƙe gunki. Kowa ka riƙe in dai ba Allah ba ne, ka yi bautan gunki, ka yi bautan abin da ba zai amfane ka ba duniya da lahira. Idan salihin bawa ne ko annabi ne ko manzo ne ka riƙe, zai barranta daga abin da ka jingina mishi. Mun karanta yadda Allah zai tsaye da Annabi Isa alaihi salatu wasalam ya barranta da waɗanda suka riƙe shi da shi da mamansa ababen bauta biyu koma bayan Allah. Mun karanta mala'iku, Allah zai tambaye su, a antum adalaltum ibadi haula, ku ne kuka batar mun da bayina? Su ce subhanaka anta waliyuna, mu Allah ai kai ne ai gatan mu. Bal kanu ya abudun aljin, aljanu suka bautawa. Jama'a muna ta maimaita wannan, in mutum ya samu matsala ya je ya riƙe wani abu koma bayan Allah, wallahi ya halaka ya tabe. In mutum ya riƙe wani abu koma bayan Allah, ya halaka ya tabe. Akwai abin da ake nema a wajen mutum, akwai abin da zaka nema a gun annabinka ko manzonka, shine muka karanta a ƙarshen suratul jin, illa balagan min Allah wa risalati. Mutum yakan je ya samu annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce mishi bani da abinci a taimake ni, annabi ya ɗauka ya bashi, ya ɗauki awaki da tumaki da raƙuma ya bashi, saboda suna ƙarƙashin abun da Allah ya bashi dama a kai. Amma ba za ka tambaye shi abin da hakkin Allah ba ne, don bayi da shi, bayi da shi, kuma ba zai baka ba tunda ba huruminsa ba ne. Mu taƙaitu, mu taƙaitu, mu taƙaitu.
Da yawan mu, da yawan mutanenmu, da yawan mutanenmu neman abin duniya ya sarkafar da su da riƙe waɗansu ababa koma bayan Allah a matsayin mataimakansu, masu kawo musu ɗauki ko gudumawa wa'insu akan bukatunsu na rayuwar duniya. Duk inda ka ga boka, duk inda ka ga wani boka ko irin waɗannan harkoki na tsafe-tsafe, sun wuce iyaka ne. In ka ga boka ana cewa zai je ma mutane aiki, malam, bokan ya wuce iyaka ne. Abin da yake cewa zai yin ba huruminsa ba ne, ba ma hurumin mala'iku ba ne, ba ma hurumin mala'iku ba ne. Daga lokacin da ka sarkafa da shi, ka rasa imani, ka rasa imani. Daga ran da ka sarkafa da shi, ka rasa imani. In ka rasa imani kuma, ka rasa komai. In ka rasa imani, ka rasa komai. Yau yadda 'yan siyasan mu suka sarkafi irin waɗannan bokayen, kai ka rasa menene me da su samu a duniyan nan. Wannan da malaminsa, wannan da malaminsa, a je a yi tsafe-tsafe, a je a yi bunne-bunne, a je a yi ta waɗansu abubuwa. Za ka ɓata kwanciyan kabarinka a kan kujerar da har ka sauka ba da a bar maka ihu ba. A kan kujerar da har ka sauka ba da a bar maka ihu ba. Wani sanadiyar kujerar, sanadiyar bakin jininsa kenan a rayuwa, sanadiyar lalacewan al'amuransa kenan a rayuwa. Shi yasa idan aka zo maganan tauhidi, girmama Allah, kaɗaita Allah da bauta, ba ma Allah hakokinsa, sai ka ji ana shigo da Annabi Ibrahim. Babban limami ne a harkar tauhidi. Inna Ibrahim kana ummatan qanitan lillahi hanifan.
إبراهيم كان أمة قانتا لله حنيفا ولم يك من المشركين.
Allah ya ce inna Ibrahim kana ummatan, Annabi Ibrahim shugaba ne, shi kadai gayya ne, shi kadai al'umma ne. Qanitan lillahi, mai tsananin dogewa akan da'a ma Allah. Hanifan, wadda ya karkata zuwa ga tauhidi, ya bauɗe ma shirka. Walam yakun minal mushrikin, Allah ce bai zama daga cikin masu shirka ba. Shi Annabi Ibrahim, kamar yadda muka ambata Annabi sallallahu alaihi wasallam jiya, yadda yake keɓanta a kogon Hira, haka Annabi Ibrahim ya taso. Ya taso a duniyar bautan gumaka. Duk inda ya juya bautan gunki, wancan gidan da gunkinsu, wancan anguwan da gunkinsu, wancan garin da gunkinsu. Annabi Ibrahim sai ya zama yana tunani game da waɗannan. Duk abin da ya ɗaga ya bashi matsayi na abin bauta, idan ya sa abin a cikin ma'aunin, sai ya ga abin bai kamata a ce ya cancanta a bauta mishi ba. Allah ce walaqad ataina Ibrahima rushdahu min qablu.
ولقد آتينا إبراهيم رشده من قبل وكنا به عالمين.
Allah ya ce walaqad ataina Ibrahima rushdahu min qablu, hakika mun ba mu Annabi Ibrahim shiriyarsa tun tuntuni, wa kunna bihi alimin. Allah ce saboda muna da cikakken ilimi game da Annabi Ibrahim. Shi tun kan a bashi annabta, tun kan a bashi manzanci, tun kan ya zama manzo, fir Annabi Ibrahim ya ƙi yarda da bautan wani Allah. Idan ya zo ya kalli gunki, ya ga abin da ake ma gunki, ya ga ababen da ake nema a wajen gunki, sai ya kalli kansa, sai ya ga a'a, to yaya za a yi wannan a ce shi ne ke gudanar da rayuwata? Annabi Ibrahim ya kama wannan, idan ya kama wannan a matsayin abin bauta, in ya auna sai ya ga wannan bai dace a bauta mishi ba, sai ya saki. Sai ya kamo wannan, in ya riƙe wannan shi ma ya auna shi, sai ya ga bai dace a bauta mishi ba, shi ma sai ya sake shi. Ina jin Suratul An'am ne?
فلما جن عليه الليل رأى كوكبا قال هذا ربي، فلما أفل قال لا أحب الآفلين. فلما رأى القمر بازغا قال هذا ربي، فلما أفل قال لئن لم يهدني ربي لأكونن من القوم
Allahu akbar.
Ce falamma janna alaihi lailu, lokacin da dare ya rufe Annabi Ibrahim, ra'a kaukaban, sai ya ga wani tauraro mai haske a sama. Qala hadha rabbi, sai ce wannan shine Ubangiji na. Falamma afala, lokacin da gari ya waye, Annabi Ibrahim ya daga kai sai bai ga tauraro ba. Kala, sai ya ce la uhibbul afilin, ba ni so, ba zan riƙe duk abin da yake gushewa ba. Duk abin da za a wayi gari wata rana bayi nan, ba abin dogaro ba ne, ba abin dogaro ba ne. Duk abin da za a riƙe wata ran za a wayi gari bayi nan, ba abin dogaro ba ne. Domin duk ran da bayi nan ai baka da gata. Shi yasa Allah ya ce wa tawakkal alal hayy alladhi la yamut.
وتوكل على الحي الذي لا يموت وسبح بحمده وكفى به بذنوب عباده خبيرا.
Wa tawakkal alal hayy alladhi la yamut, ka dogara ga rayayyen nan da baya mutuwa, shine Allah. To abin dogaro kenan, tun da shi baya mutuwa. Kana raye gatanka ne, in ka mutu ma gatanka ne, tun da shi baya mutuwa. Sai ya ce la uhibbul afilin, ba ni son abin da zai zam yana daga cikin masu gushewa, in za a wayi gari bayi nan. Annabi Ibrahim ya ce to duk ran da bayi nan zan shiga matsala. Falamma ra'al qamara bazigan, da dare yayi sai ya sake ganin wata bololo ga ta nan a sama. Kala, sai ya ce hadha rabbi, to wannan shine Ubangiji na. A lokacin ba wahayi, amma da yake hankalin lafiyayye ne yakan auna. Falamma ra'al qamara bazigan, lokacin da ya ga rana wata ta fito a sama bololo, kala hadha rabbi, sai ya ce to wannan watan shine Ubangiji na. Falamma afala, da gari ya waye ya daga kai sai bai ga wata ba. Kala, sai ya ce la illam yahdini rabbi, ya ce ni fa Ubangiji na wanda ya kera ni ya halicce ni, wanda yake gudanar da rayuwa na, in fa bai shiryar da ni na gane shi na bauta mishi ba, la akunanna min alqawmi dhalin, zan zam daga cikin batattu. Kaga ai bai yadda wata abin bauta bace. To wannan duk wannan tawakkalin, duk wannan tawakkalin arma wani yakan ɗauka ya bawa mai gidansa na siyasa. Ka san akwai da yake ce mai gidansa na siyasa lailatul qadari. Ƙarya ne. Lailatul qadari, lailatul qadari fa kasafin Allah ne. Akwai wani wadda ya isa yi kasafi irin na lailatul qadari? Shi ma mai gidan kan yana buƙatar kasafi a daren lailatul qadari. Wuce gona da iri ne. Falamma ra'a shamsa bazigatan, lokacin da ya ga rana ta fito bololo da rana yayi, kala, sai ya ce haza rabbi, wannan shine Ubangiji na, haza akbar, wannan shine mafi girma, yafi tauraro girma, yafi wata girma. To yanzu kan na sami abin bauta. Falamma afalat, da dare yayi ya nemi wata shi ma ya rasa. Kala ya qaumi, sai ya ce ya ku mutane na, inni bari'un mimma tushrikun, duk abin da kuke bauta wa shirka ma Allah ne, na barranta da shi. Inni wajjahtu wajhiya lilladhi khalaqa samawati wal ardi, na fiskantar da fiskata, na riƙe wadda yayi sama da ƙasa. Ko ma waye sama da ƙasa, ya ce ni na riƙe shi. Lillazi fatara samawati wal ard, na juyar da fiskata, na sallama ma wadda ya kagi halittar samai da kasai. Wa ma ana minal mushrikin, ba zan mai tarayya ba. Ya riƙe gaskiya ko bai riƙe ba? Ya riƙe. To duk waɗannan ababa da ake ambato suna da kaza, suna da kaza, suna da kaza, ka je ka sa su a cikin ma'auni ka auna, ba su dace ba. Wata ran Annabi Ibrahim din ya taɓa samun babansa da mutanensa dottawa, an ɗan haɗu haka, ya zo ya same su ya ce musu ina da tambaya. Kasan akwai tambayar da za ka yi kai kanka don ka ƙari wadda za ka tambayan da ilimi. Akwai tambayar da za a amsa nan kuma don a ƙari wadda ba shi ya yi tambayar ba. Jama'a mun fahimta? Daga cikin magabatanmu, ina jin ko al'imamu Ahmad bin Hanbal, Imamu ahli sunnati wal jama'a, da shi da wani abokinsa, sunansa ya kwanta mini, suna tafiya sai suka ga wani dottijo na alwala amma bai iya alwalan ba. Da suka wuce suka ce bai kamata mu bar dottijon nan ba, ya kamata mu gyara mishi. To amma ta yaya za mu gyara mishi? Matsalar shine tun kan a haife mu yana alwala. Duk lokacin da zaka ma mutum wa'azi ka dinga kawo wa'annan implications din, kar ka ɗauka ba komai ba ne.
Shi yasa ɗaya daga cikin illar da malami zai yi shine ya ga ba daidai ba cikin waɗanda suke tare da shi bai gyara ba, don gobe ko jibi shi wannan zai ga ai wannan abun yana yi tun lokacin malam wane, me yasa bai gyara mishi ba? To ka haɗa shi da fitina. In da a kira sallah, hannu ake sawa a kunne a toshe a kira sallah. Haka iyayenmu suka yi, ladan sai ya zo ya dafa jikin masallaci ya kira sallah. Shi malamin da shine liman din har ya mutu ba zai nuna mishi ba haka ake yi ba, ba dafa masallaci ake a kira sallah ba. Kuskure ne. In an ga gyara a gyara, domin gaba in an mai gyaran zai ce ai muna tare da malam lokaci kaza bai gyara mini ba. To sai suka dawo, sai suka same shi suka ce mishi barka da warhaka, suka gaisa bayan sun mai sallama. Suka ce baba, wannan abokina ne, mun yi saɓani ne da shi akan alwala. Na yi alwala ta ya ce ba daidai ba ne, shi ya yi alwala ni na ce ba daidai ba ne. Tunda mun san a wannan harkar alwalan ka girme mu ka sha gabanmu, bari mu yi alwalan nan ka yi mana hukunci. Sai ce ku yi. To al'imamu Ahmad kuma al'imamu Ahmad ya felle alwala ta sunna, baba yana gani. Ɗaya abokinsa ne sunansa ya kwanta mini, shi ma ya felle alwala tsaf, sai ya ce musu ku tashi ku tafi, kun koya mun alwala. To sai zai samu babansa da dattawa ana zaune. Watulu alaihim naba'a Ibrahim.
واتل عليهم نبأ إبراهيم.
Allah ya ce wa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, karanta ma al'umman ka labarin Annabi Ibrahim.
إذ قال لأبيه وقومه ما تعبدون.
Lokacin da ya zo ya samu babansa da mutanensa sai ya ce baba, na zo in yi tambaya, a taimaka mini da amsa. Idh qala li abihi, lokacin da ya ce wa babansa wa qaumihi da mutanensa, mata abudun, baba ni me kuke bautawa ne?
قالوا نعبد أصناما فنظل لها عاكفين.
Qalu na abudu asnaman, suka ce muna bautawa gumaka ne. Sharfa kuma sai suka ce fa nazallu laha akifin, kuma ba daga kafa ba da mu bari ba ba. Jikinsu ya basu ko? Fa nazallu laha akifin, za mu lazimce su muna masu bautansu. Sai ya ce musu
قال هل يسمعونكم إذ تدعون.
Kala sai ya ce musu hal yasma'unakum istad'un, baba ni in kun kira su kun roƙe su wata buƙata, kuna ganin biyan buƙata?
أو ينفعونكم أو يضرون.
Aw yanfa'unakum aw yadurrun, shin suna amfanar da ku wani abu ko kuma suna cutar da ku wadda ya ki bautan, akwai wani ukuba da suke mishi?
قالوا بل وجدنا آباءنا كذلك يفعلون.
Kalu suka ce bal, ba ko ɗaya, ba ma ganin wani amfani, ba ma ganin wani cutuwa idan ba mu bauta musu ba, ba wata matsala. Wajadna aba ana kadhalika yaf'alun, kawai dai mun samu iyayenmu ne mu ma suna yi. Gargajiya kenan. Amsan da suka bari kenan, amma dai sun ce ba za su bari ba. Qalu bal wajadna aba ana kadhalika yaf'alun, suka ce haka muka samu iyayenmu suna yi. Sai ya ce musu
قال أفرأيتم ما كنتم تعبدون.
Qala afara'aytum ma kuntum ta'budun, ya ce ku bar labari, kun ga waɗannan ababa da kuka kasance kuna bauta musu?
أنتم وآباؤكم الأقدمون.
Da ku da iyayenku da kakanninku na tuntuntuni.
فإنهم عدو لي إلا رب العالمين.
Fa innahum aduwwun li, ni duka waɗannan gumaka makiyana ne, illa rabbal alamin, wadda na riƙe Allah ubangijin talikai shi kadai ne fa. Duk wani abu ba shi ba wallahi dodorido ne. Duk wani abu wallahi ba shi ba dodorido ne. Inda musulmai sun riƙe wannan aqidan da sun sha kwana, da sun sha kwana. Yau ne za a ce maka ai wani yana ba da maganin farin jini. A lokacin fa da yake ba da maganin farin jinin kuma yana da yarsa shi ma bazawara a gida. Gizo da koki kenan. Haba Allah gafarta malam.
Idan kana ba da maganin farin jini, bai kamata a sako 'yarka ba, bai kamata 'yarka ta yi zawarci ba, kuma bai kamata kana ba da maganin farin jini 'yarka ta auri wannan mijin ba. Ai da sai a duba wani original, wanke hannu taɓa, kawai sai ya zo ya aure ta. Kuma kai yana da maganin farin jini ya auri wannan matan. Duk irin waɗannan abubuwa ne kawai lissafi ne da ba amsa, lissafi ne da babu amsa a cikinsa. Fa innahum aduwwun li illa rabbal alamin. Yace Allah ubangijin talikai shi ne riƙe shi, kuma Allah ba abin da bayi da shi. Duk abin da ke ƙasa da sama yana hannun Allah ne. Idan Allah na son ka, annabi ya ce sai ya ce wa mala'ika Jibril, ina son wane, kai ma ka so shi. Idan mala'ika Jibril ya fara son ka, sai ya ce ka sanar ma mala'iku duka su so shi. Duka mala'iku sai su fara son ka, sai a saukar maka da soyayyan a bayan ƙasa. Ai farin jini ya kare. Illa rabbal alamin. Sai ya ce musu,
الذي خلقني فهو يهدين.
Allazi khalaqani fa huwa yahdin, shi ya halice ni, shi zai shiryas da ni.
والذي هو يطعمني ويسقين.
Wallazi huwa yut'imuni wa yasqin, shi yake ciyar da ni, shi yake shayar da ni.
وإذا مرضت فهو يشفين.
Wa idza maridtu fa huwa yashfin, in bani da lafiya shi zai warkas da ni.
والذي يميتني ثم يحيين.
Wallazi yumituni thumma yuhyin, shi zai kashe ni, shi zai rayas da ni.
والذي أطمع أن يغفر لي خطيئتي يوم الدين.
Wallazi atma'u an yaghfira li khati'ati yawmiddin, kuma shi nake kwaɗayi ya gafarta mun laifuffuka na a ranar sakamako, ranar alkiyama. Kaga Annabi Ibrahim ya jero duk waɗannan abubuwan, hurumin Allah ne, ba mai hannu akai. To in waɗannan ababa duka a hannun Allah suke, shine mai shiryaswa, shine mai nuna maka abin da yake daidai da abin da ba daidai ba a duniya da lahira, shine mai ciyarwa, shine mai shayarwa. In ba lafiya shi ke ba da lafiya, in an yi laifi shi ke gafara. To me ya saura a hannun wani? Babu. Shi yasa wannan tsari na Annabi Ibrahim, har manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, Allah ya ce mishi, thumma auhayna ilaika anittabi millata Ibrahim hanifa.
ثم أوحينا إليك أن اتبع ملة إبراهيم حنيفا وما كان من المشركين.
Thumma auhayna ilayka, Allah ya ce sai muka yi wahayi zuwa gare ka kai manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, anittabi millata Ibrahim hanifa, ka bi hanyar Annabi Ibrahim mai karkata zuwa ga tauhidi kuma yake barin shirka. Wa ma kana minal mushrikin, baya daga cikin masu shirka. Mu ma al'ummar Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam, Allah ce qul sadaqallahu fattabi'u millata Ibrahim hanifa.
قل صدق الله فاتبعوا ملة إبراهيم حنيفا ولم يك من المشركين.
To duk lokacin da ka ji wai wani kun yi saɓani sai ce daga yau ba ruwana da kai, to sai me? To sai me? Shi Allah ne? A yi zumunci, a yi zumunci, a yi mutunci, a yi mutunci, yan uwantaka na addini a yi. Amma don ya ce ba ruwansa da kai kuma sai me? Sai me ya faru? Ba abin da zai faru wallahi. Lafiya ba ta hannunsa, ranka baya hannunsa, arzikinka baya hannunsa, gudanar da rayuwanka da tsara rayuwanka baya hannunsa. Jama'a mun fahimta? To idan ka riƙe in ka riƙe Allah haka, ka ribata kuma ka rabauta. Lokacin da ka juyar da wannan zuwa ga wani Allah, to ka taɓe, ka yi asara. Allah ya ce rabbul mashriqi wal magharibi. Allah shine ubangijin mahudar rana, Allah shine ubangijin mafaɗar rana da abin da ke tsakaninsu baki ɗaya. Duk lokacin da ka ji an ce walillahi ma fi samawati wa ma fil ardi, abin da ke ƙasai na ga Allah, abin da ke samai na ga Allah, yana isar maka da sako ne. Duk abin da ka gani a bayan ƙasa, Allah ya ce nawa ne. Duk abin da ka ji labarinsa a sammai, Allah ya ce nawa ne. Ma'ana in za ka nema, ka nemi abun a wajen Allah. Banda Allah ba mai ba da wannan, ba mai iya wannan falalan in ba Allah ba. Mala Abdullahi, ka kalli yadda Ubangiji ya tsara abubuwa da yadda abubuwan suke gudana. Kai In ka ga yadda rayuwa take gudana, wallahi ka san ba a hannun wani take ba, a hannun Allah take. Allah ya ce fattaki su wakila. To Allah ya samu dace, sai mu kwana anan, sai kuma gobe in Allah ya kai mu sai mu zo mu dora. Allah ya muku albarka. Fa subhanaka allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik.